Littafin Makauniyar Hanya, kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nawal ɗin da nasihohi masu tsuma zuciya, da ƙyar Nawal ta amsa kan ta amince za ta aure sa. Har ta fita daga gidan suna sa mata albarka. Su kam suka nufi ɗaki suna mamakin abun da ya faru yanzu wanda ya gabata. Ana muka dakata, a gode sosai. Sannan kuma ina muku tallan shagonmu da muka buɗe a Angon Makera, Angon Makera. Sai kun zo cikin gari Angon Makera, shagonmu, sabon shagonmu da muka buɗe, ni naku ɗan Bello. Wannan mara ji maganar nan, na gode sosai. Zugum ta zauna ta rabka wani uban tagumi a kan gado, ta yi rauro da ido. Ta yi rauro da ido, cikinsu ba wanda ya iya cewa ko uffan, duk cikinsu a mace. Kusan 12:30 Unaisa ba ta yi bacci ba, sai juyi take a kan gado ita kaɗai. Ita kanta ta rasa me ke damun zuciyarta. Wani haushin Nawal take ji, hakan kawai na keto mata a ranta. Tsaki ta sake yi mai ƙara mai ƙara, ba ta zata zai fita ba. Mufi juyawa ta kalle ta. "Una, me kike yi baki bacci ba?" Mufi ta faɗa tana faman mutsuka idanuwa. "Babu komai, ɓacin rai ne yake damuna wallahi." "To, ikon Allah, Una kenan. Ni fa jinin jikinki ne. Why, me yake ɓoye mini? Faɗa min mana asalin abin da yake damunki akan maganan nan. Ina fa lura da ke duk lokacin da maganan nan aka yi na Shamir da Nawal, sai na kalla kin wani iri." Ke kika san wannan Mufi, ba aurenta da zai yi ba ne damuwa na, a'a. Kawai ni su je can su ƙarita. Allah raka taki gona. Una kenan. Shin ga ki kwanta Mufi, gobe da sassafe nake so mu bar gidan nan. They are distinguished will come to me. Kin gane ai. To shikenan. Allah ya kai mu. Da ƙyar bacci ya sace su a ranar, amma bai hana ta tashi da sassafe ta sanar da su baba za su wuce ba. "Amma Unaisa, kin ce kuna da muhimmin test a makaranta ƙarfe 4, ko za ku iya isa kenan har ku samu test ɗin?" "Eh baba, ai shi yasa ma na ce za mu tafi yanzu." "To shikenan, Allah sa kusa da wuri." "Amin. To Nawal fa?" Ɗan kame kame ta ɗaya yi, sannan ta ce, "Baba, ka san department ɗinmu ba ɗaya ba ne, kar na ɗaga ta, ga gajiya ga kuma wannan maganar da aka kawo mata da shi, ba mamaki hankalinta ba kwance yake ba." "Haka ne, ku kula to, a kiyaye Unaisa." "To baba, zan kira ku idan muka isa. Unaisa, ki kula da magani fa," Umma Fatsuma ta faɗa tana raka su bakin ƙofar gida. Cikin hanzari Nawal ta fito tare da ɗan ƙaramin yaron maƙwabcinsu a hannunta. Wajen 7 na safe ta tarar da su a wajen da kayansu niki-niki. "Ina za ku je kuma Una? Tafiya ba magana? Ai da sai ku faɗa min na shirya ne ma." "Dan Allah malama, ki mana shiru. Wallahi kin bani mamaki Nawal, shegiya munafuka kawai." A ras ta ji gabanta ya faɗi. "Unaisa, me yayi zafi haka? Munafucin me na yi miki da zaki kira ni da munafuka haka? In dai akan Shamir ne, ke ma kin sani darajar iyaye ne kawai." "Dakata malama, ce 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 ce, baki cakwai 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 a waje sai rera magana. To hell with you da Shamir ɗin naki. Waye zaki raina ma hankali, 'yan renin wayo kawai. Kaf garin nan ba wanda ya san mu kamar ki. So na tabbata ke kike faɗa ma baba abubuwan da muke aikatawa a can. Baƙar makira, munafuka kawai." "Unaisa, me haka ne wai?" Mufi ta faɗa tana ɗan ɗaga murya. "Ƙyale na Mufi, ki faɗa min duk abubuwan da zaki faɗa min Unaisa. Ki zage ni son ranki, abun da ban aikata ba, ba zan taɓa amsa cewa na aikata ba. Ke ta ce Unaisa, na san kin san ba zan taɓa tona miki asiri a wajen baba ba, ballantana a wajen wasu ba. Me riba na in na haka a gaban ki baba ya yi min faɗa ni ma? Me yasa za ki yi tunanin ni ke faɗa masa abubuwan da kike aikatawa? Oho miki, ni dai ki fita a harkata daga yau, kar ki sake raɓar jikina ko kuma inda nake." Takaici da ɓacin rai ya sa Nawal zub da hawaye. Bata fasa ba, ta bi bayan su da sauri ta ce, "Unaisa, Please, ki fahimci magana na. Wallahi Unaisa, ba ni ne nake faɗan abubuwa da kike aikatawa ba, wallahi ko ‘'yar uwata, ki fahimce ni. Kar ki bari a raba tsakaninmu da ke ‘'yar uwata. Wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki, wallahi ke jini ta ce. Ni ki sake ni, kin ji ko? Ki fita harka na nace miki. Ana dole ne har titi Nawal ke binta tana bayani, tana ba ta haƙuri, amma ina, ko a jikinta. Ita kanta Mofi ranar rasa bakin magana ta yi, ta zuba musu ido kawai. Har gida suka isa ba tare da sun mai da kalma ɗaya daga abubuwan da ke faruwa a gidan ba. Ba ko hutawa ta shiga ta haɗa kayan Nawal ɗin ta ƙarasa su waje ɗaya. Bayan sun kammala wanka ne suka fice abubuwan su zuwa club. Sosai Mofi ta razana da yanayin sauyawar Unaisa. Har cikin ranta ta san soyayyar zuci Unaisa take ma Shamir, amma ta kasa bari ta amsa gaskiyan zuciyanta, ballantana ta yarda da shi. Tunda ake yo maganan aurenta da Shamir ta kashe wayarta gabaki ɗaya, tunanin haɗuwa da shi ma ba ta son yi, don bata san ya za ta fuskanci labarin ba. Ƙarfe 2 ranar ta iso Maiduguri, da ƙyar mai nafe ya kai ta unguwar a 500. Da sallamarta ta shigo gidan, fuskar nan ba yabo ba fallasa. Ta tarar da su sun yi shame-shame a gidan, ba kyan gani, ko ina kaca-kaca. Da ƙyar suka amsa gaisuwarta, sannan ta fara ƙoƙarin shigewa cikin ɗakinta. Ke ta ji an faɗa da what, me kika zo yin a gida? Sanda ta razana ta jiyo take, me kike shirin aikatawa ne wai? Ai baki da gida a nan, kin manta ne? Get out in my house. Zo na ce ki fita, ki fita min a gida, a gidana, Unaisa ta faɗa tana jiyo hankalinta kan ƙofa. Fu ta koma ɗakin ta wurgo mata akwatinta har zuwa waje. Ba ta san lokacin da hawaye suka fara sauka a idonta ba. Unaisa, mene miki ne don Allah? Stop hugging me. Har zuciyanta take jin fushinta na ƙara ƙaruwa. Don Allah ki haƙuri. Ba zan yi haƙuri ba, ki fita min kawai daga gida malama. Ko fitowa Mofi ba ta yi ba, sai ma kasa kunnenta da ta yi tana sauraron abubuwan da suke faɗa. Cikin mamaki Unaisa duk ya ƙoƙarinta da Nawal ta yi ranar haka Unaisa ta rufe idonta ta kore ta waje, koran wulaƙanci, don ko gate bata bari ta tsaya ba. Kuka sosai take yi tana tsugune a gefen wata bishiya. Haka kawai take jin zafin abubuwan da ya faru tsakaninta da ‘yar uwarta. Sosai take zub da hawaye ita kaɗai. Yanzu ina zan je? Kuma wayarta kunna wadda ta yi, ta ma rasa me za ta yi da shi, ta rasa namban wa za ta kira. Me zan faɗa ma Umma in ma na kira ta a yanzu? Zaune shiru take ita kaɗai, sai ga maman yan biyu makwabciyar tare da zugan 'ya'yanta sun zo wucewa. Dan kawar da kanta ta yi da sauri don ma kar ta ganta. Bata ankara ba ta ji an ce, "Nawal, ke ce wannan?" Murmushi ta yi tare da juyowa ta ce, "Maman yan biyu, ni ce wallahi. Ina wunin ku? Lafiya lau. Har kun dawo ne?" "I wallahi. Ya na ganki a nan baki shiga cikin gidan ba?" "Lafiya kan. Tafiya ma zan yi shi yasa." "Okay, in ce dai lafiya ko Nawal? Na kamar baki da lafiya." "Lafiya lau." "To shikenan, na gaji ne kawai." "To shikenan, ni zan wuce Nawal." To maman yan biyu, don Allah ko zan iya ajiye kayana a gidanki kafin na dawo?" "Haba Nawal, ba komai wallahi. Kawo kayan naki yara su tafi miki da shi gida ko sai in kin dawo." To. Da ɗan murmushi ta mata tana godiya, kamar ta kama hanyar cikin gari da niyyar sayar da wayar hannunta don ta nemi gida ta yi squatting kafin zuwa hutun gaba. "Unaisa, Unaisa, me haka?" Mofi ta faɗa tana ƙwace kwalban giyan da ke hannunta. "Za ki kashe kanki ne? Me ke damun ki ne? Please, ba mu yi alkawarin haka da ke ba na shan giya mara adadi ba." Ko ta kula ta, ta kwanta ta yi rubda ciki. Jim kaɗan bacci ya wuce da ita. Karkaɗa kanta kawai take yi ta ce, "Za ki bari ‘yan mata." Yawo take yi sosai, Bata samu wanda zai saya wayan ba, sai dai ma a ce mata za a saya bashi ko a rage kuɗin sosai yadda ba zai mata amfani ba. Assalamu alaikum maman 'yan biyu, na dawo Nawal, ai hankali na ya tashi, na ga yamma yayi baki dawo ba, kuma kin ce za ki tafiya, ko kin fasa ne? A'a, ta faɗa tana ɗan tunani. Dama na je neman gida ne amma ban yo dace ba, ko zan iya kwana a nan zuwa gobe ki taimaka mini? Maman 'yan biyu ajiye bokatin hannun ta yi ta ce, haba Nawal, ai ni na lura da ke tun ɗazu kina cikin matsala, amma kin ƙi yin bayani ne kawai, amma ba komai, za ki iya zama a nan ɗin, ba matsala. A sanye ta ce, na gode maman 'yan biyu, Allah saka miki da alkhairi. Kusan kwana 2 yana kiranta ba ta ɗauka. Ranar Juma'a da sassafe ya kamo hanya zuwa Maiduguri. Awa 4 ya ɗauka akan hanya, bai tsaya ko ina ba sai gidan su Unaisa. Gidan shiru ya sa shi dakatawa daga falo a tsaye, can daga ciki yake jin nishi ƙasa-ƙasa. Sanda ya tsorata a zuciyarsa ya ce, ko dai wani bai da lafiya ne? Cikin hanzari ya ce, bari zan je duba. Kutsa kai yake yi, nishin na daɗa ƙaruwa har zuwa bakin ƙofar ɗakin Mofi. Da yi wata wata ba ya sa hannu ya tura ƙofar, a hankali ya soma ganin me ke faruwa a ciki. Don daga yadda ya tura ƙofar ciki yana ganin abin da ke faruwa, sarawa kanshi ya fara yi. Tuni ya sake musu ƙofar ya yi waje abunsa. Da mamakinsa ko minti 5 bai cika ba ta fito ɗaure da tawul a ƙirjinta. Ko kallonta bai yi ba ya ce, Nawal na zo nema. Wani mugun kallo ta watsa masa ta ce, shi ne aka ce kana shiga ma mutane gida ba sallama? Sai wani irin ɗan ƙauye ne kam. Fuskansa a tamke ya shaƙo ta. Ke ki ji ni da kyau, ba na buƙatar wani cin mutunci daga gare ki. Ki amsa min tambaya ta kawai, in kin ga dama ki yi abun da ya fi haka. Ke dama wannan ba damuwa na bane. Wani rasa-rasa ta ji zuciyarta tare da ɓacin rai. Oho, ayyo na manta, ashe yanzu ka gane ni ba sa'ar ka bace. Ka daina kula ni, wato na yi duk abun da na ga dama baka damu ba ko? Saboda yanzu na wace a gaban ka ko? Ɗan kafaɗarsa ya yi tare da cewa, ke shafa kuma wannan, ni da ki faɗa, ni da ki bani amsa na. Ya ce, ina Nawal take? A hasale ta ce, na kore ta, tana can kan titi, tana halama yanzu haka ta fara bin maza. Matsiyaci kamar ka ba zai iya kula da mace ba, duk girman kan nan dube shi ba, wanda ya taɓa kula ta. Tanke fuskan sa yayi sosai cikin kakkauran muryar shi yace, na san zaki aikata don baki da imani, sai dai ina miki gargaɗi daga yau kar na sake jin kin haɗa Nawal da wannan ƙazantar rayuwar naki, don wallahi yadda kika nuna ita ba 'yar uwanki ba ce, ce kore ta, haka zan nuna miki kika sake faɗa haka, just try to me. Ya ƙara shi tare da bankaɗar da ƙofan waje ya fita abunsa. Ido a kafe tana bin sa da kallo don tsananin mamakin da ya rufe ta. Anya wannan Shamir ne kuwa? Me ya same shi? Ina son da yake min? Wani kururuwan hawaye ne suka fara wanke mata fuskanta wanda ta rasa dalilinsa. Da ƙyar ta lallaɓa cikin ɓacin rai ta shige ciki. Duk yadda ya so ya ɓoye damuwarsa akan Nawal ya kasa. Yana fita ya hau dube-dube, wayarsa ya ciro zai kira, ya ji ƙyat ya katse ba kati. Alhamdulillah ya ce ganin wani ƙaramin kiosk na Indomie. Bai ɓata lokaci ba ya isa wajen ya saya kati. Juyawa da zai yi carab suka haɗa ido huɗu da Nawal. Tana sauri za ta shiga gidan maman 'yan biyu da cefane a hannunta. Bata motsa ba duka inda ta tsaya har ya ƙaraso bakin gate ɗin ya same ta. Ba su ce uffan ba ma juna ba, sai kallonta da yake binta da shi. Kanta na ƙasa. Ɗan gyaran murya ya ce, Nawal, lafiya? Ina ta kiran ki baki ɗauka ba, ko baki gani ba ne? Murya ƙasa ƙasa ta ce, na gani ya Shamir. To me yasa baki ɗauka ba? Hankalina ya tashi.
Jin yadda ya kwantar da murya yana magana ya sa ta ɗago kanta ta kalle sa, idonta fan da hawaye. Da ƙyar bakinta ya buɗe ta ce, "Ya Shamir, bana jin daɗi ne. Ni gaskiya ban son auren nan." Sai kuma ta fashe da kuka. Ba kya son aure, Nawal? Me yasa? Ko ke ma kin fi ƙarfi na ne? Ke ma kin fi ƙarfin zama da ni ne? Ba haka ba ne ya Shamir. Unaisa fa kake so. Ni kenan sai na auri wanda baya so na? Ki wani rayuwa za mu yi? Wani nauyi ya ji zuciyarsa na jin maganar tata. Take ya kamo hannunta cikin nashi, ya bi da sauri cikin idonta. "Nawal, na san ba mu kyauta miki ba da muka yanke hukunci. Ki yi haƙuri, ni ne na nemi aurenki a wajen su baba." Wani mugun faɗuwar gaba ta ji, a fusace ta ce, "Kace me? Me yasa? To ko ce maka aka yi bani da wani? I'm sorry Nawal, ki yafe min. Bani da wata buri a yanzu wanda ya wuce na mallake ki. Wallahi zuciyata ta kamu da son ki ne sosai, ba za ta iya rayuwa babu ke ba." "No," ta faɗa tana toshe kunnenta. "Ba na son ji, ka ƙyale ni haka. Zan aure ka ne kawai saboda biyayyan iyaye, amma babu wani abu bayan haka." "Shikenan, na ji Nawal, amma dan Allah ki riƙa ɗaukar wayata please." "A'a, ka daina kirana ya Shamir, ba zan fahimce ka ba." Don ɗan kallonta ya ce, "Na sani, amma ina roƙonki, ko da ba za ki so ni a matsayin mijinki ba, ki bani dama na ɗan uwa a gare ki, ko sau ɗaya ne muna gaisawa please." Ɗan shiru ta yi tana share ƙwallonta. "Shikenan, amma don Allah kar ka ce za ka ɗago min wata magana da ta wuce, bana so." Tana kaiwa nan ta wuce ciki abunta. Kallo cike da tausayi ya bi ta, don ya tabbata maganar aurensu ya taɓa zuciyanta. A zuciye, "I am sorry Nawal, ban san haka son ki ya mun illa a cikin zuciyata ba. Da tausayin Unaisa ya fice min a cikin rayuwa ta gaba ɗaya. Allah ya kai mu nan da sati 2 nan, insha Allah zan mallaki zuciyarki." Tun da Nawal ta shiga gida take rura kuka, ita kanta bata san ya za ta warware lamarinta da Unaisa ba, ballantana abun da ke damunta a zuciyarta ba game da aurenta da ya Shamir. A gefen Unaisa, yau kusan sati da rabuwarta da Nawal, amma hankalinta ya ƙi dawowa jikinta. Duk iya ƙoƙarin fita kulob da fati da take yi don ya ɗauke mata tunanin abun, amma ina, ya ci tura. Har cikin ranta ta san Nawal ba ta da laifin komai ta wulaƙanta ta. A sace take duba wajen da za ta san za ta iya zuwa, amma san ba ta jin labarinta. Iya lokacin abun da take ji shine an ce mata tana zuwa lecture. Kasancewar yau ne ranar da Mufi za ta dawo daga UK daga bikin wani ɗan sanato, shine ya sa ta ta ɗan ji dama-dama daga kewar da take yi a cikin zuciyarta. Zaune suke a falo suna ɗan hiransu da suka saba. Mufi take cewa, "Unaisa, ki dube ni da kyau, na san ki fiye da kowa a duniya, ke ki san haka, ki daina ɓoye min komai. Nadamar ki akan rashin adalcin da kika aikata wa Nawal, ke kanki kin san na sani da Nawal, ke kin suna da Nawal da ni da ita ba ma shiri wani na kirki. Amma ina tabbatar miki da Nawal ba za ta munafurce ki ba, sai dai in dama kin yi haka ne da biyu." Ƙarshe uffan ba take kallon ta serious face. Mufi ta sa har ta gama magananta da har za ta yi shiru, sai ta juyo a sanyaye ta ce, "Ok, na fahimta. Na zargi Nawal cikin fushi. I'm sorry, gaskiya gaskiya ne Mufi. Na san Nawal ba za ta munafurce ni ba, tana ƙaunata har ga Allah." Ta ƙarashe maganan za ta yi kuka. Ɗan dariya Mufi ta yi cikin tsokana ta ce, "Oh sister love, amma ai kuma gani na har tana kuka tana roƙonki kika ƙi ki yafe mata, kuma har waje ta bi ki cikin son ta ji bakin Unaisa.
Ta sake da cewa, wai ni menene asalin abun da ya faru ne? Don dai na san yadda kike son ta, wannan kes ɗin bai kai ki ce kin mata wulaƙanci haka ba. To ai kenan, duka duka ɗan Bello ne ma a nan zan dakata. Mu haɗu a nan gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin ita Unaisa da kuma Nawal da kuma suwitinsu, wato ya Shamir, sai kuma ƙawansu Mubi, wato munafukan cikin su kenan. Ni kuma naku ɗan Bello, wannan mara jin maganan nan, na gode sosai. Sannan kuma shagon mu fa muna zura ido ba mu kalle ku ba, ya kamata ku hoɓɓasa ku zo. Yana anguwan Makera, mutum biyu anguwan Makera. Na gode sosai. Namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na kalle ku.